Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim ce daga nan sashen Hausa Radio France International RFI ke muku lale marhaban da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Kafafen sada zumunta irin su Facebook da TikTok da WhatsApp da Instagram da kuma X wasu hanyoyi ne da al'umma, musamman matasa, kan yi dandazo wajen tattaunawa ko samun bayanai da isar da saƙo. Kazalika, kamar yadda ake koyon abubuwa masu kyau na ci gaba, haka ma tarbiyya ke gurɓata ta waɗannan kafafen. Dalilin da ya sa hukumomi ke kira a ci gaba da wayar da kan mutane, musamman yara masu tasowa, su tsarkake hanyoyin amfani da waɗannan shafukan. Dangane da wannan batu muka leƙa arewacin Najeriya, inda kafar sada zumunta ta TikTok ta zama tauraruwa mai wutsiya, ganin yadda ake amfani da ita wajen yada hotuna marasa ma'ana da suka shafi batsa masu sauya tunanin matasa, suka kuma ci karo da addini da al'adar Malam Bahaushe. Lamarin dai ya ƙazanta ta yadda a baya-bayan nan ake ladabtar da wasu daga cikin masu yin biris da ka'idojin amfani da shafukan a wasu jihohi. To domin jin yadda batun nan yake, shirin ya gayyaci Hanan Muhammad, wata mai amfani da dandalin sada zumunta na TikTok, da kuma Maryam Hassan Baba, shugabar ƙungiyar da ke ba ma'aurata shawara a jihar Kano ta Northern Therapists. Amma kafin nan, ga rahoton wakiliyarmu daga Kano, Aisha Jibril Ahmad.
Rayuwata.
Wallahi ko ganye na samu da alazin zan watsa wa shege kuli in cinye kayana.
Kwastoma, kwastoma na zo nema. Bari in faɗi namba ta.
Waɗannan su ne ire-iren kalaman rashin tarbiyya da ɗa'a da wasu matasa ke amfani da su a kafar sadarwa da TikTok, wanda hakan ke jawo kuma baya ga al'ada da kuma addini da aka san Malam Bahaushe da shi. A RFI Hausa ta tattauna da wata matashiya mai suna Zainab Nasir, inda ta bayyana wa filin Rayuwa ta cewa abubuwan da ake gabatarwa a TikTok sun zarta ka'ida.
Ni a yadda nake kallon manhajar, wata makaranta ce wanda zaka haɗu da mutane kala-kala, kuma zaka kalli abubuwan mutane kala-kala. Wasu zaka iya neman shawarwari, wasu zaka iya koyan wasu darussuka wanda zai amfane ka yi ka maka ci gaba a matsayin ka matashi. Amma saɓanin haka, zaki ga mostly matasan mu suna amfani da shi wajen yin waƙoƙi da kaɗe-kaɗe da raye-raye marasa tsari.
Akan wannan batu, filin Rayuwa ta ya tuntuɓi Malam Bashir Ibrahim Daurawa, malami a fannin addini da tarbiyya, kan ina mafita.
Su mu iyaye sai mun kula da tarbiyyar ko kuma shige da fice na su wayannan 'ya'ya namu da ƙawaye da suke a alaƙa da su. Na biyu, sai mun saka ido sosai sosai a 'ya'yayenmu, mu dinga kula da wani abu ne yake sawa har su zamto sun shiga wani abu na daban, saboda gaskiya sakin nauyin da Allah ya ɗora mana mu iyaye akan su 'ya'yan yakan sa su iya shiga wasu, sakamakon mun bar su, su ne za su shiga, su za su fita, su za su yi kansu dukkan abubuwan ya cancanta a ce mu iyaye mun yi musu.
Filin Rayuwa ta ji ra'ayin matasa mazauna jihar Kano kan alfanun TikTok da kuma haɗarinsa.
Sunana Maryam Haruna Shu'aib. Gaskiya a nawa ra'ayin bai kamata yanzu matasa su dinga ɓata rayuwarsu. Ya social media dai bata mantuwa. Shi zai iya mantawa ma ya ɗora. Amma kuma ita social media ba ta manta ba, ko da yaushe wani ma ya duba zai gani, kuma shi ya ma riga ya manta, nan gaba zai ma iya taɓa rayuwarsa ta nan gaba gaba ɗaya.
RFI.
An gaishe da Aisha Jibril Ahmad da rahoton nan. Yanzu sai hirarta da Hanan Muhammad, wata mai amfani da dandalin sada zumunta na TikTok.
Saboda za ki ga mutane sun fi viewing abubuwa na gulma kamar na zage-zage. To ni kuma gaskiya ba zan iya zage-zage ba. To shi yasa kawai na sa kyamara a kaina ina rawa ne, kuma mutane suna kallon rawar, nake attracting ɗinsu da irin rawa da miming a TikTok.
Yanzu kina yin rawa, kina miming waƙoƙi, kina ganin akwai wani alfanu da kika samu tun bayan da kika fara yin waɗannan abu?
Akwai alfanu, ana samun kuɗi. Da farko bayan na fara samun followers da yawa, sai na fara advertising saboda ina makeup, sannan kuma ina ɗan samun kuɗaɗe na. Na yi amfani da followers na ne na fara advertising makeup da nake, sannan kuma bayan haka ana samun kuɗi after duk wani ɗan lokaci. Kuma ina amfani da platform ɗina wajen yin tallace-tallace, shi ma ana samun kuɗi ta wannan ɓangaren. To shi yasa na samu Shine abin da na samu a wannan harkar. Abin da na gani ya dace shi zan yi, saboda su ma da suke yi rayuwar su ce su suka ga za su yi. Kuma ni gaskiya ina ba su shawara, wannan abin bai dace ba matsayin dai mutum na matashi kuma mutum musulmi da yanayin malin da ya taso. Zai iya amfani da platform ɗin shi ta wata ɓangaren daban, ba iya wannan zage-zagen ba. Kawai idan kin san mutanen mu da gulma sun fi buƙatar wanda za su zo su yi ta gani ana zage-zage, ya wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. To shi mutane su kuma sai suke amfani da wannan domin su ga sun janyo kansu popularity.
To yanzu a ƙarshe, menene kiran ki ga matasa?
Gaskiya dai idan har ma mutum ya ga da ya fara yin wannan zage-zagen ya samu followers haka, abin da zan kira da shi shine ya yi amfani da platform ɗin shi ta hanyar da ta dace. Zai iya samun kuɗi ba ta wannan ɓangaren ba, kuma zai iya ƙara samun popular ba ta iya wannan ɓangaren ba, kuma zai yi amfani da abin shi in a positive way ya yi samu wani abin da ya dace. Amma gaskiya zage-zagen nan bai kamata ba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Social media duniyar matasa, a duniyar chatting yanzu ta yi rassa, yasa zakatan wasu sun shagalta wasa, yasa waɗansu a hansar su ringa gasa. Maza da yan mata kan ku zan yi casa, har da matan gidan ma ba sa ki ba.
An gaishe da ɗan Iro Katsina da waƙar Social Media, da fatan masu saurare kun nishaɗantu. Yanzu sai zantawar shirin Rayuwata da Maryam Hassan Baba, shugabar ƙungiyar da ke ba ma'aurata shawara ta Northern Therapists.
Social media gaskiya yana da ɗaukan hankali, yana da ɗaukan hankali, kuma kin ga shi matashi yana neman abin da dama zai ɗaukan masa hankali ne. Ita social media idan zaka shige ta, ya kamata a ce ka san me zai kai ka ciki. Idan ka fara baka san me zai kai ka ciki ba, to zai iya tafi maka da hankali, zai iya tafi maka da tunani, kama je ka dinga ɗaukan abubuwan da la'alla kai kanka baka so ka ɗau wa'annan abubuwan zaka ɗauka. Amma idan ka san me ya kai ka social media ɗin, to zaka iya controlling ɗin abin da zai shige ka.
A cikin wani yanayi muke ciki da ake cewa kamar gobara daga teku, yanayin yadda matasanmu suke amfani da social media. Me kike kallon yake ƙara assasa wutar irin wannan amfani da ake yi da su?
Zan iya cewa abin da ya sa matasa da yawa suka rungumi social media saboda kaman wuri ne wanda suke samu su yi magana a saurare su. So abin da ka yi a social media, ko da ba wai fuskar ka ake gani ba, ka gane cewa kana nuna ɗabi'unka ne, kana nuna halayenka ne, kana nuna kuma yanayin tunaninka. Yawanci mutane sai su ɗauka ai kawai social media ne, ai wasa nake yi. To amma ba wasa ba ne ba. Kowa da ya ga yanayin da kake behavior a social media yana nuna. Kuma mu gane cewa in kai musulmi ne, akwai kuma abubuwan da bai kamata ka yi ba a musulmi. So ka duba ka ga abin da kake yi a social media ɗin nan ya halatta ka yi shi, because idan baka yi shi ba, ba wanda zai ce ai social media ne. In abun zunubi ne, zaka samu wannan zunubin. Mun gane? Sannan kuma mu gane cewa social media, mu duba mu ga yadda wasu wuraren suke amfani da ita su yi sana'a, su samu kuɗin da za su iya lura da kansu da 'yan uwansu. So mu duba mu ga mu ma wasu abubuwan za mu iya yi ya zamanto sana'a. Kamar mu yanzu as Northern Therapist, a social media ɗin nan muke, kuma muke yin abin arziki, kuma muke samun kwastomomin da suke zuwa daga Nigeria har daga ƙasashen waje ma suke zuwa suke neman abu a wurin kuma suke biya. To inda a ce muna yin abubuwan da ba su dace ba, ba za a zo gurin mu. So kowa zai iya nutsuwa abin da yake kina nan, maybe ma ko kalallaɓa kike soyawa ko kuma awara kike soyawa, idan kina nuna wannan a social media za ki iya samu ki inganta sana'arki. Amma idan kawai sai dai ki yi waƙa, ki rawa, ki duk waɗannan abubuwan, ba shi da wani riba a tattare da ke.
Tattaunawar Aisha Jibril Ahmad da Maryam Hassan Baba, shugabar ƙungiyar da ke ba ma'aurata shawara ta Northern Therapist da ke jihar Kano.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Masu saurare, menene ra'ayinku game da yadda mutane ke amfani da irin waɗannan shafukan na zamani? Wani jan hankali ko kira kuke da shi a kai? Muna dakon ra'ayoyinku. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, Musamman wakiliyarmu daga Kano, Aisha Jibril Ahmad, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.